Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita. Yau ina tare da MC Ashraf. Ashraf, na san mun daɗe muna sa rana za ka shigo wannan zauren mu tattauna abubuwa da dama. Allah dai bai ba, amma na san lokaci ne.
Wallahi.
So yanzu lokaci yayi, Ashraf. We have a lot to discuss. Ina ga a topics ɗinmu sun kai guda 10. So cikin duka kai kaɗai. Abubuwan da muka saba tattaunawa ne.
Masha Allah.
Amma ya kamata mu kawo su nan duniya su ji, kuma mutane su san halin da ƙasar take ciki da industry mu.
Gaskiya ne.
Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan so in san a takaitaccen tarihin MC Ashraf. Ni kaina yana tare da kai kanan ban sani ba.
Kai ma dai har yanzu akwai wasu takardun da baka san da su ba kenan.
Yawwa, so briefly, tunda muna da abubuwan da za mu tattauna da yawa, mu ɗan ji takaitaccen tarihi.
Eh to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya ina godiya sosai da platform ɗin. Kusan duk wanda har ya tashi ya kai matsayin da ka kai, kuma ya gina platform wurin ganin cewa ya kawo mutane on board, ya cancanta a yaba mishi. Thank you very much. So kuma na ji daɗi da yau mun samu dama da za mu sanar da wasu mutane mu ma ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da muka sani. So kamar yadda dai masu kallon mu suka sani, sunana Muhammad Ashraf Adam. Amma mutane sun fi sani na da MC sabida dalilin halin rayuwa da kuma sana'ar da nake yi. Ni haifaffen mutumin Kaduna ne, Tudun Wada, na ga gidan sarkin Hausawan Kaduna ma, to be precise. Daidai layin Silma. So iyayena mutane ba su sani ba, amma asali iyayena mutanen Kogi ne. Ƙanin mahaifina ma shi ke sarautar garin Giginya yanzu hakan nan.
Ok. Wannan ma wani ƙabila ne, wani yare ne su?
Ibira ne.
Ibira, ok.
Eh, so amma dai after kuma na yi karatu na gama, sai na je Katsina na yi service a Alƙalam. Wurin 2016 kenan, 17. To tun da na gama kuma dai na fara 'yan saide-saide da sauransu.
A Katsinan ko ka dawo Kaduna?
Eh, a Katsina.
Ok, ka yi zaman Katsina.
Kasa dawowa Kaduna ne saboda na gaji.
Kuma da sabo.
Yeah, so da na yi service a can na ɗan fara dai biye-biyen hotuna da sauransu. Ana dai yawon hustling ne. Saide-saiden abubuwa, agoguna, links, turaruka. To har Allah ya sa dai na yi discovering a harkar MC kamar zai fi biya. So na ci gaba da yi har dai daga harkar MC muka dawo muna festival, muka dawo muna abubuwan tourism, abubuwa dai hidimomin rayuwa daban-daban. So a taƙaice dai zan ce ni ɗin dai gashi nan ban wuce haka nan ba.
A wannan ƙananan shekaru an yi gwagwarmaya iri-iri.
Ah, sosai gaskiya, babu laifi.
You're one of the best MCs da muke da su a Arewa, wanda nake jin daɗin aiki da su.
Ni ne na 11.
Ah, you're the best. Ta yaya ka fara yin MC?
To, MC dai a duniya ni ne na ɗaya, amma kuma arewa ni ne na 11.
Ga me yasa ka ce haka?
Eh, dalili abin da ya sa arewa ta zamto wata wuri wanda wuri ne inda mutane kusan ba sa paying attention ko kuma ba ma su fahimci ina ne arewan ba. Duk inda za ka kai ni a duniya, in dai mic ne za a ba da a riƙe a gabatar da taro, na tabbata maka ni ne na farko.
Gaskiya ne.
Amma in dai ka kawo ni arewa kuma ina gaya maka akwai mutum 10 a gabana.
Su waye Su waye mutum 10 nan?
Ni ne na 11. Zan iya baka dai kaɗan daga cikinsu. Ko in baka guda biyar?
Eh, ba ni biyar.
MCs in ka zo arewa kaga bai kamata ka wuce MC Big Boy ba. In ka wuce shi za ka wuce MC Sheikh. In ka wuce shi akwai MC J, akwai Two Gens, akwai Suri Ƙofar Mata, akwai Lagreto, akwai MC Rahina, akwai Bahaushe, akwai Masanzi da sauransu.
Akwai J, akwai Two Gens. Gaskiya ne. Akwai Lagreto. Duk na arewa ne.
So muna da MCs da dama, kuma gaskiya kusan duk wanda na kira maka za ka iya yabawa da aikin shi.
Doing well.
So ni da a bayansu nake, ba damuwa.
Kana ɗaya daga cikinsu. Ku ne top 10.
So yadda aka yi na fara harkar MC, da hotuna nake yi. Da ina sai da turaruka da agoguna da cufflinks ma abokanai na dai haka da sauransu. So sai na haɗu da Madugu Photography, na haɗu da Don Yas a Katsina, Alamin Bobes da sauran abokanai. So Madugu already established photographer ne, ko a wannan 2016 ya ɗan fara, shi ma Don Yas ya fara, so sai kawai muka haɗe. Ni aikina a wannan biye-biyen da nake yi shine in aka je yin hoto in sa ango da amarya dariya. Ko kuma ina da ciwon kaga an biya kuɗin hoto pre-wedding kawai kuma sai kaga ango sun je sun mamma kawai dai kamar dai ba su san So I was part of wanda ke sawa a da na ɗan ce wani abu ya dariya, shi Don ya gama ɗauka ko Madugu mun kwashe kayan mun.
Ko an ɓaɓɓata rai. Wani iri like they are not happy. Da mic kenan?
A'a, ina zo ni gefe ma.
Gefe ma sai ka ɗan sa su dariya.
Kafin ma ni ma fara MC. Ya dan
Dan wannan abun da ka sa su smiling.
Nake. Aka fara bani reflector ina riƙewa har na kai matsayin da ni ma dai na sai kamera da sauransu. To cikin ikon Allah mun je wani taro a ƙirƙirar Innovation Hub, wani ɗan hub ne inda matasan Katsina lokacin muke taruwa dai, kowa da basirarsa da fasaharsa. Yanzu haka ma wani MD ne, wani DG ne, wani MC ne da sauransu. So ana wannan taron sai wata baiwa Allah ita ke gabatar da taron, Baby Garga. Sai kusan ƙarfe 1, 2 sai aka neme ta a gida. To dama ina ɗan Eh, na rana.
Na rana?
Sai ina ɗan engaging da taron ko da ake muke zaunin, sai aka ce to ai in ci gaba kawai da gabatar da taron.
Tunda ita ta tafi.
To daga nan bayan wannan sai na zama motivated. Mun zauna sai wani client ya kirawo Don Yas a hoto a waya cewa an yi booking ɗinsa wani biki a da Allah ya nemo musu DJ da MC. Sai aka samo DJ, ina ga ko DJ Master ne lokacin a Katsina, ba MC.
Aka nemi MC aka rasa.
Muna zaune sai Awwal ɗan baba ya ce, "Ai Ashraf, ka je kai musu MC nan mana. Haba, ko turanci ne ka je kai musu kaza kaza." Kai mu takwas ne a falo a gidan ranar. Kawai sai na tashi na yi fushi sai na fita. Ina fita sai na zauna kai, sai na yi nazari a waje, sai na kira Don Yas a waya na ce ya fito ina waje. Ya fito ƙofar gida muka zauna muna ta shawarwari, na ce abokina, abin da fa Awwal ya ce ina kamar da gaske ne fa. Zan iya yi. Sai ce eh wallahi zan iya yi. Yasir bai taɓa cewa.
Kawai zai encouraging ɗinka.
Sai ya kira su a waya. "Hello, gashi na an samu MC. Eh, ba damuwa, zai taho da shi." Sai suka ce to ba damuwa, nawa ne za a biya shi? Sai muka kama kallon juna.
Ba ku sani ba.
Ba san nawa ake biyan MC ba. Kawai sai na ce mishi 20,000. Ya ce musu 20,000. Lokacin gani nake 20,000 kan miliyan 2 ne nake gani. Kuma a ce yau ni ne Ashraf hannu aiki aka bani 20,000. Kuma suka yadda. So cikin ikon Allah muna studio zaune sai Abdulmutallab Designs, wanda muke cewa King of Graphic Designs, ya ce, "Ashraf, bari in baka shawara. Gaskiya ina tunanin cewa idan ka duba hotunan nan da kake yi, ku nawa ne kuke tasowa? In ka duba MC mutum nawa ne a arewan ma gaba ɗaya?" A lokacin wurin 10 years kenan. Sai na ce mishi to kuma ba haka ne. A take yanke a studio Madugu na sai da kamera na, na sai da light da komai na hoton da Allah ya mallaka mun.
Ka haƙura da hoton.
Na je Kaduna na tadda wani aboki na Ahmad Fido, ya kai na kasuwan bacci, shi ya san yaduka da sauransu. Ya sai man yadi, wani abokina Bello Suleiman ya man ɗinki, Nunu Bai ya man ɗinki, na dawo Katsina.
Aka tara ɗinkuna.
Na dawo Katsina kawai na ci gaba da yin MC.
So da shi MC dole sai da packaging.
To yauwa.
Sai da kaya.
To Appear, kuma normally ma I like to appear in a certain way wanda so a hankali dai har na fara tun daga 20,000 naira service charge in 2016-17, sai kuma yau abin ya zama labari.
Ya zama babba. So MC Ashraf ɗin wa ya sa ba shi? Kai ne nickname ne na
Eh to tun da mun nemi suna. To amma ni ina da abin da gaskiya zan so ba na son a ce na kwaikwayi ko na anshi wani sunan. So it was easy kawai for me to just name it MC Ashraf ɗin. Su Naufal Ahmad, su Dadi Ɗan Ƙaura da sauransu dai duk su suka babba da dai ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa an yi maintaining ɗin yauwa wannan.
Sunan ya zauna.
In fact,
Amma akwai masu ce maka Alhajin Drip. Me yake nufi wannan? Ko na abokanai ne?
wanda A lokacin ina zaka ga ina aikin MC a lokacin an fara biya na 50,000, 70,000, 100,000, amma zan iya sa takalmin 150,000. Zan iya yin ɗinkin 200,000. Sabida na yarda da aikin, so I was ready to invest a cikin aikin, kuma na yi observing cewa okay, as an MC akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ka zo da shi.
Kuɗin ma da ka karɓa,
Idan ba mutum mai ra'ayin kawo mic in kansa ba ne, already akwai mic a wurin DJ zai supplying. So you need to appear well, you need to be cognitive, you need to be like good upstairs, ka san me kake yi kuma ka iya gabatar da taron yadda ya kamata.
Saboda shi shiga mai kyau ma yana ƙara ma confidence na magana. Once you look good, za ka ji kawai.
To wannan shine ya haifar da wannan sunan.
So akwai challenges da ka samu da fara haka, wani irin challenges ne?
Subhanallah. Ba wannan tambaya ai tamu ce gaba ɗaya.
A gaskiya ne, na sani, shi sa nake so ka bamu labari.
Challenges ba za a rasa ba. Na fuskanci challenges gaskiya a rayuwana sosai, to the extent ɗin da za a ce wanda mahaifinsa ya aikin custom shekara 35, mahaifiyarsa ke aiki suna noma tana abubuwanta, ya tashi bayan ya gama karatu ya koma Katsina, an ce hoto ma yake, an ce MC ma yake.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
An ce kaza ma da farko ma sai ka ɓoye ma iyayenka ma me kake, saboda na ɗaya ba aikin likita bane, ba aikin CBN bane, ba FRS bane.
Inda sun tura ka makaranta suna expecting wannan aiki.
Gaba ɗaya mai gidanmu da ya tura ni Katsina, bayan na je service, na yi NIM, Nigerian Institute of Management kenan. Na fara yin PDE, Postgraduate Diploma in Education. Gaba ɗaya ɗan boko ya so ya maida ni. Na anshi admission na ANAN ma da ke BSc Accounting ke gare ni. Na fara ma MSc ina alƙalam accounting anan. So gaba ɗaya a wannan period ɗin da na biye mahaifina completely ɗan boko yake so ya maida ni. So wannan ɗaya daga cikin challenges ɗin da na fuskanta kenan. Wanda suka yi investing a rayuwarka, kuma yau a ce kai ka ƙirƙiri wani abu wanda shi kai kake son yi, wanda kuma it's outside abin da suka yarda. A lokacin nawa ake MC, nawa ne a arewa, nawa ake biyan su? Ina ma take Ina ma take hau wata sana'a ma.
Ba ma yarda da shi ba. Ba a ɗauke ta sana'a ba.
Abokaina lokacin kira suke, ai Ashraf ya ma koma Katsina.
Gaba ɗaya.
MC ma yake. Ba a ne ake in ka ji ana MC, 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 iskanci ne. Iskanci ne ake ma, ana tsokana na. So wannan ɗaya daga cikin challenges ɗin kenan. Kuma ka je Katsina ko ka je wani gari wanda ba garinku ba, kuma kana mingling da youth population, nan ma akwai ƙabilanci, akwai maganganu wanda wasu za su ɗauka normal ne, amma kai a matsayinka na baƙo dole za ka ji ba daɗi. So irin wayannan challenges ɗin, rashin support wani lokaci, rashin ma al'amuran walwalan rayuwa, but ba abubuwa bane wanda zan ce kamar sabon abu. In mutum yana arewa ya ɗauko abu wanda kusan ba a saba yin shi ba, dole ka san ƙalubalen da zai fuskanta suna da yawa. So duk dai ba su wuce wannan.
Shi MC a wani industry yake? Entertainment industry ne?
To I think mun zo gaba wanda ya kamata na yi sharhi mai mahimmanci inda wanda ya shafi wannan tambaya. Idan ka ce entertainment industry, kusan yanzu zamani ya kawo mu wanda an yi mata, zan ce kusan sabuwar umbrella, wanda ita ce har ta haifar da project ɗin da muke aiki da shi da kai a kan shi. Da ni da kai da Rahama Sadau da Al'anil Islam, Uzi Usman Alinu da ɗan sauransu dai wanda muka haɗa kai. Wanda muka naming ɗinsa Northern Creative Industry. Ita sana'ar MC za ka sa ta under category na creative industry ne, saboda an MC is a creative, a DJ is a creative, a photographer is a creative, a filmmaker is a creative. All of these put together, They are all creatives.
Content creators dukansu.
All of these put together, they are entertainers. To amma kafin yanzu, idan ka zo arewacin Najeriya aka ce creative industry ko entertainment, da an halba ma Ali Jita aka je ma Ali Nuhu film industry, an kulle kenan. Sauran kuma sai dai sun jira. So MC zaka ce kusan ma shine goshin creative industry, tunda ko me ake yi dole za a buƙaci taro, kuma in za a buƙaci of Ceremonies.
Tunda shi ne MC yana nufin master of ceremony.
Eh.
So master ne.
Eh, of ceremony.
Ka san before ku fara MCs a arewa, mu muke zuwa biki.
Yeah.
As an artist, in muka tashi zuwa biki, mu ne za mu tafi da kaya, mu ne DJs.
Ku ne komai.
A cikin mu za a sami MCs. Ka gane?
Yeah.
Duk music ɗin da za a yi playing mu ne. In ba mu je da wuri ba ga an cika gun biki. Mu ake jira, sai mun zo za mu haɗa sound system.
Za a yi ta jira ba kowa.
Lokacin ba ma DJ a arewa. Mu ne DJ dai, abin da muka ga dama muka yi playing, mu ne a cikin mu za a samu MC zai baraga da shi.
Ku ne komai ma,
You know? To industry ne ba I believe in, ka san lokacin kamar yadda ka faɗa. Kowa in ya tashi aikin gwamnati, aikin banki, aikin kaza ne.
Aikin kaza, aikin kaza.
Ba wanda ya believe in da wani abu bayan wani.
To gaskiya ni da na zo space ɗin, I think I was lucky, saboda ko da na taso ba iya ni kaɗai ba ne. Kaga ko da na taso, na taso na haɗu da ku, na taso kuma cikin matasa iri na wanda wancan na kaza, so sai muka haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shine har ya sa ma kusan zaka ga kamar na san wannan abubuwan.
Da a ce da farko sadda kuka fara an ɗauki sana'ar kamar yadda aka ɗauki waƙa da muhimmanci, da ka san kusan da duk za a girma ne tare kuma a faɗi tare. So wannan shine.
To wani irin opportunities ne a cikin wannan sana'ar ta MC ɗin? Ka san yanzu da duniya ta canza, ko an ɗauke ta sana'a, ga yadda girmama da ake ma ba irin ta baya ba, MC ne, MC ne.
MC basically public speaking ne. Public speaking kuma komai ma da kake public speaking ne. Kawai mutane ne kusan kamar ba su fahimci sana'ar ba. Muna da kamar yadda waƙa take, muma muna da category category. Akwai wanda ma zaka ga public speakers ne, su iya public speaking suke, ba sa MCing. Wasu iya MCing suke, wasu kuma a MCing ɗin masu iya hyping suke, wasu a hyping ɗin ma iya kaza. So category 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 ne. If you talk about opportunities ɗin da ke cikin wannan sana'ar, kusan sai in maida maka tambayar in ce, to shin wata opportunity ce babu a cikin MCing? Tunda in dai har MC yana taro ko kuma za a yi taro, to ai yana da access to kusan kowa da kusan komai da ke faruwa a wannan taron. Taron yana iya yiwuwa na noma ne, yana iya yiwuwa na sana'a ne, yana iya yiwuwa na biki ne, yana iya yiwuwa na birthday ne. So a matsayinka na mai gabatar da taro, kaga ai dama ya zo maka wanda in ka san abin da kake yi, ya kamata a ce kusan community ne kake shiga kullum. So kusan platform ne kake da shi.
Mutane sun yarda da kai, sun amince da
That's one of the opportunities. Na biyu kuma, as an MC ko as a public speaker, kana da damar da za ka yi magana. Kana damar da za ka yi presenting kanka. Kana damar da za ka yi presenting ƙudurorinka. So that's another wonderful opportunity wanda MC suke enjoying. Kusan duka spotlight ɗin yana kanka ne. Idan ma shugaban ƙasa ne a taro, ka kai za ka gabatar da shi. In ma akwai wani saƙo wanda kake son ka isar, akwai yadda za ka iya isar da shi ba tare da ko kuma kai a matsayin dama ce ka samu, tunda magana ne muke akan damammakin da ke cikin sana'ar. So kusan za ka ce in aka ce mutum master ne a wuri, to ai yana tare da sauran mastoci.
Gaskiya is a master. Na san akwai opportunities da yawa.
Sosai sosai gaskiya.
So mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Mu taɓa topic na farko, art and creative industry. Menene kake ganin muna more shi yanda ya kamata a arewacin ƙasar nan? Kuma menene ƙalubalen da muke fuskanta?
Ok, a wurin ɓarayin creative industry ɗin kenan.
Creative art and creative industry ba.
Gaskiya abubuwan da muke mora a matsayinmu na 'yan arewa, a matsayinmu na creatives, kusan zan ce Allah ya kawo mu wani yanki wanda ke da tarin albarka. Idan ka duba population ɗin arewa, za ka ga about 120 to 130 million mutane ɗan adam.
A Nigeria we are about 220.
A arewa, about 220, 30 million. So 60, in ka duba 50, 60% of wannan mutanen wanda ke arewacin Najeriya, mutum miliyan 120 kenan. We are 11 to 12 times larger than Switzerland. Africa completely, population in Africa is about 1.4 billion mutane.
1.4.
Idan kai 130, 140 million mutane, that's 10% of Africa's population.
A arewa.
Eh.
10%. Oh, saboda Cameroon they are just 20 million, Niger not up to 10 million.
Idan ƙasa 54 ne a Africa, Northern Nigeria only, tun daga gadan Lokoja zuwa bangon Maiduguri, were about 10% in Africa's population. Kuma duk wani resources da kake buƙata, daga mutum zuwa mineral resources, babu wanda bamu da shi kwance a wannan region ɗin. So firstly, dole sai ka kalli arewan da wannan fuskan. Is it in terms of population wise? Is it in terms of human capital development? Is it in terms of natural resources? Me ke bamu da shi? Menene ginshiƙin ko kuma index ɗin da ke nuna human capital development? Dukkan muna da shi kwance arewa. Opportunities kam nan gidan opportunities ne. So a matsayinka na creative, Allah ya kawo ka cikin irin wannan wuri wanda ke da over 180 ethnic nationalities, daga Hausa zuwa Fulani zuwa Nufanci zuwa Kanuri zuwa Shuwa zuwa Ibira zuwa Igala zuwa Banufe zuwa waye. So a matsayina na creative ko a matsayinmu na creatives, wannan shine abubuwan da muke enjoying. Mun taso a cikin wuri wanda Allah ya ware a duniya one of one. Firstly kenan. Challenges ɗin da muke fuskanta, zan yi wrapping ɗin shi up ko kuma kawai in mashi kuɗin goro. Zan ce na farko, muna da mentality deficiency a arewa. Na biyu, zan ce quality of leadership ɗinmu. Wannan su ne two primary problems wanda muke fama da su, challenges ɗinmu.
Da wannan issue na mentality wanda cikin kai yake, orientation, sai kuma issue na leadership. Idan hadda za mu iya fixing ɗin wa'innan abubuwan guda biyu, za mu iya addressing ɗinsu, za mu samu sauƙi. In fact, is kamar mun solving 50% na problem ɗin Northern Nigeria.
More than 50%, musamman mentality.
So I think abubuwan da muka yi enjoying is the region itself, ita kanta cibiyar ƙasar Arewa. Saboda duk abin da ya biyo baya kuma ai daga cikin ta ya fito. In ni ne aka haifa, cikinta aka haife ni. Idan Dangote ne muke alfahari da shi, cikinta aka haife shi. Kuma in ma riba ne kake tunanin Dangoten yana da shi a matsayin shi na mai arziki, yana ci da Arewa. Wannan numbers ɗin mutum miliyan 120 da 30 da na kira ma yana cikin numbers ɗin kuɗin shi da kake gani.
Haka ne. Shi ma Arewa yake.
Idan shugaba ne kake tunanin shugaban ƙasa ne, akwai wasu miliyoyin ƙuri'o'i wanda dole daga wannan region ɗin za su fito kafin ma ka iya zuwa ka ce kai ka cancanta kai ne shugaban Najeriya. So this is a region that is blessed. Wannan yanki ne wanda gaskiya da za mu zauna mu duba tarihi sosai, mu nazari. Wallahi.
Bai kamata mu zauna a cikin talauci ba.
Talauci. Haba, haba Baba Ali.
Mu muka sa kanmu.
Haba Baba Ali.
Mu muka sa kanmu.
Ai in the land of plenty, ai hunger is prohibited ai. Okay, mu ɗau maganar talauci kamar yadda kai citing. Ka ɗauki yadda ƙasa irin Switzerland suka yi addressing issue na agriculture. Completely Switzerland agricultural sector ɗinsu, I think they should have about 200,000 mutane a agricultural sector ɗin Switzerland. Suna da arable land na noma about 1.5 million hectares of arable land na noma. Suna generate, as at 2025, na yi wani bincike na gano sun yi generating about 122 million euros from wannan sector ɗin. Ka san arable, ka san farmland ɗin da ke gare mu a Najeriya 64 million, 64 million hectares of arable land. Kaja
Ba dutse, ba wani abu da ya tare.
64 million arable hectares of land gare mu.
Su nawa ne da su Switzerland?
1.5 million.
1.5, muna da 60 something million.
Muna da over a cikin kamar ƙididdigan ya gwada muna da wurin over 72 million wanda ke wannan industry ɗin na noma a Najeriya gaba ɗaya. Ka gaya mun, ya kamata a yi yunwa a wannan region ɗin?
Ya kamata a yi noma. Mu ya kamata mu ciyar da Afirka ma gaba ɗaya har da wasu a Turai.
Ta yaya za a yi yunwa a Afirka? Kafin mu discovery mai a 70s, a 1970, da me ake ce a Najeriya?
Noman auduga ne da gyaɗa da sauransu.
What are you saying?
Shi ya riƙe ƙasar.
Ya aka yi muka yi abandoning duka wa'innan principles ɗin da irin Greed ne da yunwa.
Tuni ma shi ne nake mamaki me ta ina aka samu matsala.
Kuɗin man da ya zo ya zo da yawa. Kuma an tsatsa manyan arewacin Najeriya su suka yi mulkin Najeriya a wannan lokacin. In suka yi allocating ma kansu rijiyoyin mai, rijiyar mai, a rana ana fidda barrels ɗin mai nawa ka sani? Over 80% ɗin man Najeriya
Sai dai suka watsar da noma suka ga wahala ne.
it's been documented cewa sace shi ake. Kashi 80 ɗin man ma da muke ji cewa eh namu ne. Wannan ba ni na faɗa ba, su suka faɗi.
Personal account yake, personal wannan yake tafi.
Su suka sani. So idan manyan Najeriya a lokacin yawanci 'yan arewa ne, kuma duk sun raba ma kansu bututun man da kuma duk arzikin tattalin arzikin man, kana tunanin za a yi noma ne? Amma da a ce gyaɗan ne aka ci gaba da ji da shi, shine asalin backbone ne, ko kuma noman completely. Ai dole kowa hankalin shi zai dawo kan noman kuma za ga. So wannan shine.
To Allah ya gyara mana. Mu shiga youth ecosystem. Kaga samari kusan su ne tushe, musamman a Afirka na Najeriya Arewa. Kaso 70 matasa ne. Kuma har yanzu matasan nan dai su ne koma baya. In kana maganar a ci baya, mu ne a jahilci, mu dai aka bari. A kowane abu na rashin ci gaba matasa ne ciki. In kana neman criminals, a cikinmu ake samu. In kana neman wanda ake amfani da su a siyasance, a cikinmu ake samu. Duk kowace matsala za a samu dai daga matasa mu ne. Wane hanyoyi za mu bi ne mu canza wannan?
Kamar yadda na ce maka dai, gaskiya over wannan 'yan watannin, ko in ce 'yan shekarun nan, sabida very close proximity da ke gare ni da matasa da duk hidimomin da muke kusan kasan ɗin mu ne. Gaskiya zan iya gaya maka confidently cewa akwai matsala babba.
Tattare da matasa.
Eh, wanda ya shafi daga arewacin Najeriya zuwa ita kanta Najeriya zuwa African completely.
In general.
Matsala wanda har ya fara affecting, ba ma ya fara ba, ya ma yi affecting mentality ɗinmu.
Ya yi affecting ma human structure ɗinmu a matsayin mazaje, a matsayin mutane. Yanzu za ka iya ƙirga mani matasa guda nawa ne suka san me suke yi?
Yawa dai ba sani.
Shugabanci fa ita kanta fa mulki, shugabanci ita kanta matashiya ce. Ci gaba matashiya ce. But kusan a wannan hannun zan ga laifin matasa. A wannan hannun kuma ba zan ga laifinsu ba, in the sense that programming ne. Already akwai system ɗin da aka riga aka yi designing ya sa mutanenmu su riƙa tunani yadda suke tunani. Ya sa mutanenmu su riƙa yin abun da suke yi yadda suke yin shi. Kuma babu wanda ke addressing ko kuma babu wanda ke kusan fitar da wannan system ɗin. Mun fi focusing akan blaming ɗin matasa. Misali, kai ne kaga Ashraf yana yin abu kaza wanda bai kamata ba. Kai baka san story ɗin Ashraf ba. Kai baka bincika ka ji me yasa yake yin wannan ba, ko kuma wani orientation ne ma ke gare shi ba. Kawai abu Ali Jita ko da zai kafa kamera, kawai zagin Ashraf zai fara yi. So irin wa'innan negligence
Yaƙar junanmu muke.
Matasa ba. To duk wani babba da muke ji da shi yanzu, ko ubanmu ko kakanmu wanda muke ji da shi a Najeriya yanzu, ai a shekarunmu ya zama wanda ya zama.
Wasu ba su kai 25 ba ma.
Idan har sunan shi ne zaka kira ka ce General wane, ko mai kuɗi wane, ko biloniya wane, zaka gano cewa shekara 30 da wani abu da ya wuce, rabin shekarun shi a wannan lokacin ya yi building wannan sunan.
Wane. In ka duba shekarun da sanda ya zama. Haka ne.
Sauran gangaren kawai ci gaba da
Maintaining ɗin shi ne.
So yanzu an kai matsayin da a matsayinka na matashi, shin me kake iya yi na ci gaba on your own wanda kuma har zai kai ma wani mataki? Idan fannin siyasa ne ka zo, sai kai bauta. Ita ce muke cewa NYSC ba alawi. Ka san akwai extension ai, in ka gama NYSC sai a fara yin wannan wanda ba a biya. Idan fannin noman ne kamar yadda kai, matasa nawa ka sani wanda za su bigi ƙirji su ce, "Eh, da kakanninmu da iyayenmu manoma ne su, mu ma gashi shi muka gada, shi muka koma muna yanzu"? Ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Idan ka zo wurin fannin ilimi, za ka ce a iyayenmu da kakanninmu karatu suka yi. Wallahi ba ka ji an ce dan malam ka ƙi halin malam?
Eh, yana.
Already ma akwai karin magana wanda yana nan ajiye, wanda ya ma gwada da ka taso ɗin ka ƙi halin malam.
Ajiye dama. Kawai ka sauka daga kan layi.
Ya deviating. Arewa ƙasa ce wanda tun daga tarihi idan babanka malami ne, za ga akwai wannan succession ɗin na malanta a lineage ɗinku. Idan manomi ne, za ga akwai succession na noma. Idan blacksmith ne, za ga makeri ne, za ga akwai succession. Tun da muka yi abandoning wannan successive plan ɗin na indigenous sana'o'in da ke gare mu, wannan ma a nan aka fara samun gaba na kuskure sosai. So gaskiya matasanmu dole sai mun tashi. Ni ban yawanci ina tunanin cewa ban kai matsayin matashin da zai tashi ya ba matasa shawara ba. Kullum haka nake kallon kaina. Amma a wannan gaban da muka kai, gaskiya ya kai matsayin da ko da in zan faɗa ba zan faɗi daidai ba gaba ɗaya. Ya kamata a ce mutane irinmu suna fitowa suna faɗin abin da suka sani.
Haka ne.
Dole, dole sai mun yi focusing akan mentality shift a cikin youth population in Northern Nigeria da Nigeria completely. Ba ma na son ina riƙe abin iya arewa. Amma dai arewa ita ce, Amma arewan ita ce tamu.
Iya arewa, in general Nigeria.
Kuma ita ce Najeriya mu. Ba mu da inda muka sani. Ban iya zuwa Enugu yau in je in claiming cewa ai gashi nan mu ne Najeriya ne. Akwai ba ma sai an yi wani takura ba, za a tankaɗe da kai. So dole dole sai mun yi aiki akan mentality shift. Dole matasanmu na arewacin Najeriya, na Najeriya, sai sun nemi sana'a. Ina maganar sana'a, legitimate business. Siyasa ba sana'a ba ce. Aluta ba sana'a ba ce.
Ba sana'a ba ce.
Hassada, gulma da makirci ba sana'a ba ce.
Duk ba sana'a ba ce.
Content creation sana'a ce ko ba sana'a ba ce?
Na ɗan lokaci ne ne ko za ka ce ko?
A'a, sana'a ce 100%. Akwai millionaires in dollars content creators. Amma tana zama sana'a ne ga wanda ya ɗauke ta sana'a. Kuma tana zama rashin sana'a ko kuma aikin banza da wanda ya ɗauke ta aikin banza. So gaskiya ya kamata mu nemi sana'a. Ya kamata mu nemi ilimi. It's very, very important mu nemi ilimi. Ilimin da nake magana ba na biology ba, ba na chemistry ba. Ilimi na mu'amalat, ilimi na rayuwa, ilimi na gane ina duniya ta dosa, ina ne, me yasa ake yin wannan abun. Eh, a'a, ai social media ne, me yasa ake kaza. Ilimi na rayuwa, it's very, very important. Matashin da ke Najeriya, matashin da ke Arewa, ya tashi on his own, ya yi educating ɗin kansa akan ilimin halin rayuwa.
Wannan ya ishe ka, ba ma lallai wallahi digirin ta maka amfanin da wannan ilimin So I think wa'innan suna cikin shawarwarin da zan bada: mentality shift, ya zamto mun nemi sana'a, kuma ya zamto mun nemi ilimi.
ilimin zai ma ba.
Idan za mu iya haɗa wa'innan abubuwan guda uku a matsayinmu na youth population na arewa na Najeriya, to duk wani abin da zaka ƙara ɗaurawa kusan zaka ga secondary ne, sai dai ya biyo, tunda kai already an riga an yi packaging ɗinka, kana da abin da ake bukata. So wannan shi ne.
To da kai maganar politics, sai mu shiga politics, leadership, governance da election. Ina son wannan guri shi ma abu ne.
duk wanda ya magana siyasa wanda kama shi ake yanzu.
Ah, to ai muna so mu fito da abun ne, tun da dama ce muka samu, musamman harkar election gashi is around the corner. Ana magana nan da shekara watanni 5 zuwa 6. Amma kusa buɗe wannan ɗin siyasa. Kuma rayuwar mu ta 'yan arewa mun relying da siyasa sosai. In ka duba kudu, yawanci in aka yi zaɓe a gama ba su ƙara dawowa harkar siyasa ba, sun kowa ya tafi al'amuran shi na yau da gobe da sani. Amma mu har a gama har a da shekara 4 ana siyasa Kullum, yawwa.
electioneering ake.
So ina so in ji ra'ayoyinka akan yadda gwamnatoci suke tafiye da abubuwa da ita kanta siyasar da yadda ake tafi da siyasar da kuma shi kanshi zaɓen. Menene ra'ayinka?
Idan ka ɗauki siyasa a yanzu, gaskiya ta canza. Ba kamar yadda tarihi ya gwada mana ba, musamman ga mu ɗaliban tarihi, ba kamar yadda mu ma muka taso tun muna yara muka ga ana yi ba da kuma yanzu. Yanzu siyasar tun yana symptoms ne na son kai da zalunci, yanzu ya ma riga ya bayyana ƙarara. Idan ka ɗauki shugabanci.
Kuma ya zama new normal.
It's already a norm. It's a norm in the sense that ma an fara ƙyanƙyasan wasu azzaluman 'yan siyasan ma already cikin abokananmu da kuma matasanmu da suke wannan. Ai, in ka duba reflection ɗin matasanmu da ke siyasa yanzu, they are not any different from our parents that we are blaming. Ba su da wani bambanci. So, siyasa ce ake yanzu ta ni me zan samu, me zan yi wa iyalina, me zan yi wa wasu 'yan tsiraru daga cikin abokanaina, duk abin da ma ya shafi mutane su suka sani. Za mu fara da defining siyasa. Menene politics? Politics is simply defined as the science of the management of the people. Everything else is secondary. A arewa ne za ka ji ana magana siyasa, in fact da kalmar munafinci ta shigo ciki, ta shigo cikin kowane irin conversation ne. Kawai the closest abin da zai zo mind ɗin siyasa ce. An riga an yi branding ɗin politics a matsayin wani platform ko wani ecosystem na munafinci da mugunta da zalunci.
Kawai sai a ce siyasa ne kuma shi kenan an yarda da shi.
Da annaminanci. Kuma mecece siyasan nan? Sector ne na leadership, na ci gaba, na kawo ci gaba, na mulki, na jagoranci. Aka samu wasu mutane a Kaduna, Katsina, Kano, Kogi, Niger, Zamfara, Taraba, Borno suka haɗu cewa okay, a duk ward kaza da kaza da kaza da ke gare mu, za mu fidda wane da wane da wane, ko za mu zaɓi wane ya je wuri kaza, ofis kaza ya wakilce mu. Me zai je ya yi a wannan wurin in ya je ofis ɗin? Zama zai yi ya duba takaddun ruwa, ya duba takaddun wuta, ya duba takaddun ayyuka, ya duba takaddun lafiya, ya duba takaddun sana'o'i, ya duba takaddun tsaro, ya ga okay, shi a matsayin shi na wane, me zai iya yi a wannan ofis ɗin wurin ganin cewa ya kare haƙƙin wa'innan mutanen nasa.
Mutanen da suka turo shi ya wakilce su.
Wannan bayanin da nake maka, duk abin da aka yi differently from wannan bayanin Secondary ne.
An sauka daga kan layi.
Kuma da ka sauka a layi, to tabbas sai ka yi aligning da layin da ka sauka. So ka je office ka gani, idan chairman ne na local government, kaga ka baro matakin kansila ka zo matakin local government. Ana maganan mutum dubu ɗarurruka, wasu local government ɗin ana maganan mutum miliyan. Ina maka magana ko ciwon kai mutum ya a cikin local government ɗin Kumbotso, sai an tambaye ka.
A matsayinka na chairman ko?
Eh, dole ne. Sai an tambaye ka a yanayin yadda karatu ya zo mana. To amma an yi branding siyasa wanda da matasa da iyayen namu ko mantawa ne suke ko fahimtar abin ne ba su yi ba. Wai ke dan Allah, ina wanda ya san abin da yake ina neman mulki?
Ina wa?
Wanda ya san abin da yake ina shi ina neman mulki a irin wannan siyasar ta Najeriya yanzu. Ɗan majalisa Yana gaya maka cewa shi ya je majalisar ya shekara 4, ya rubuta takarda cewa ya aje, saboda shi da ya je majalisar reps bai ga abin da ake ba. Kuma ya shaida cewa idan ya ce shi bai taɓa primaries ba, mutane suka zaɓe shi, suka sai mishi form, 'yan constituency ɗinsa suka yi mai campaign, suka je suka yi consensus a wurin primary, aka tsaida shi a matsayin ɗan takarar jam'iyya, aka zo aka yi general election, ya ci zaɓe, suka tura shi Abuja. Shi ya yi rubutu ya gaya musu su yi haƙuri, takarar ba zai ma sake yi ba, saboda tabbas conscience ɗinsa ya fi masa abin da ake yi a wurin, shi ya haƙura.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Wannan gida ne na mutum 360 a Najeriya wanda su suke wakilci, su suke oversight na duk wani operation wanda ke wannan ƙasai. Ya ce ya haƙura. To idan ana samun irin wayannan 'yan majalisu, ai signal
To ba ganin da ya tsaya ya canza wani abu, ko yana ganin bari canza ba ya ba da gudunmawa shi no matter how.
Eh, no man, no man is an, No man is an island. Yanzu Baba Ali, abin da muke yi da kai for over some years yanzu, ai ni kaɗai, mu kaɗai mun kasa kawo canjin ai. Mun dai ɗan yi ƙoƙari mun riƙe profession ɗinmu. A iya aikina na MC ina iya gaya ma abubuwan da na yi da kuma iya abubuwan da na kawo aikin. A business ɗinka na waƙa za ka iya ba da misalai na kai ma irin gudunmawan da ka ba da. In ba haɗuwa muka yi ba, babu yadda za a yi mu kawo ci gaban.
Gaba ɗaya
Ta yaya ɗan majalisa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, su 10 a cikin mutum 360, kuma su duka 360 ɗin nan ina mai tabbatar maka da babu wanda ke shugabanci cikinsu, su ma shugabancinsu ake.
Su kansu.
Wasu suka kai su wurin wanda already sun fi shekara 50 a wurin, eh, sun fi shekara 50 a wurin, saboda sun san sirrin gidan, sun san gidan, ba su san su bar gidan.
Iyayen gidansu. Sun gama. Sun ɗauko wanda zai wakilce su kuma.
So idan ka fasa siyasa, in ka fasa zaɓe, in ka fasa shugabanci a Najeriya, gaskiya abu ne, topic ne wanda za mu iya kwana muna discussing akan shi. To amma an samu canji daga previous generations zuwa wannan generation ɗin. Me bambancin da aka samu? Generation ɗin su marigayi Sardauna da Tafawa Balewa da sauransu, generation ne wanda mutane ne wanda suke kallon arewacin Najeriya a matsayin gidajensu. Mutane ne wanda suke kallon duk wani ɗan arewa a matsayin 'yan uwansu. Mutane ne wanda suke kallon region ɗin arewan a matsayin wuri inda ya zama dole su yi protecting. So sai sacrificial spirit ɗinsu sai ya overshadowing duk wani abin da kuma suke buƙata na personal interest. Har Sardauna ya mutu ba za ka iya gwada min plaza ko estate ko hili ko gona wanda nashi ne ba.
Na sha ina faɗa cewa su Sardauna lokacin sun gina wasu irin mutane ne. Ka san a lokacin su Sardauna ba ruwansu da kai ɗan wane ne, da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi da ɗan malam da waye, duk suka ɗauka suka gina su. Su kuma sai mutanen nan da aka gina su suka ɓata. Yanzu mun neme su mun rasa. Su ya kamata su zo su gina mu, mu gina na ƙasa. Ka gane, abin ya ci gaba da tafiya.
Ka san
Dan lokacin su Sardauna kaga duk kashe su aka yi. Lokacin security ma ba su da wani tight security, ba su saci kuɗin da wani za ga a gonan shi ya je aka kashe shi.
Ba su da wani Ai, wani har gida aka biyo shi da matan shi.
yana gidan shi an haura an Su na yanzu baka isa ma ka san su ba. In ka je gidajen su, mopos mopos da ya kamata suna gadin wata 'yan ƙasa suna nan a gidansu. Wani mutum ɗaya ga mopos sun fi 20 a gidan shi.
So matsala ne aka samu. Abin da ya sa ban cika ko ban fiye bayani akan siyasa ba da iyayenmu, sabida to duk mu ne. Wayannan wanda za ka yi blaming ɗin iyayenmu ne, kakanninmu ne, abokan iyayenmu ne, iyayen abokanmu ne, maƙotanmu ne. It's sad yadda za a ce wai mutum kamar ni har zan fito a ce ni nake magana akan arewa, ni nake magana a madadin matasa, ni da ya kamata a ce by now ko da zan taso already akwai system ɗin da ta riga ta anshe ni, an yi amfani da maybe wata nasibi ko wata basira da Allah ya yi mani. I don't even have to sit on your podcast in fara complain akan arewa. Ai ina ma tuna ma da cewa tsakani da Allah, tsakani da Allah, tun da nake yaro nake zuwa biki, kake zuwa biki, amma yau wani ne nake zuwa in gaya ma cewa ai Sardauna da Tafawa Balewa ga abin da suka yi.
Akwai waɗanda ya kamata su yi su.
Ba su da gidaje, ba su da estate, ba su da filaye, ba su da gonakin da suka bari yau. Ka gwada man chairman ɗin local government guda ɗaya da ka sani yanzu mai cin karagar mulki wanda bai da mota 5-10 million ta kanshi.
Ba private jet, ba komai.
Wannan ƙaramin misali ne na baka. Ban ce fili ba ko a'a, 5-10 million mota ba fa wanda ya siya da kuɗin shi ko da noma ba, wacce ya ci ta darajar office ɗinsa.
Babu shi. Ai wannan ina iya sama open challenge. Show me out of the 774 local government da ke gare mu a Najeriya, chairman ɗin local government guda ɗaya wanda bai benefiting from government mota ko wani abu wanda ya shafi dukiya 5-10 million ba minimum.
Ina so yi magana akan gwamnonin nan, to ba mu da lokaci. Ina ga za ka san ɗan Najeriya ne har yanzu bai san yadda gwamnati take aiki ba. Kamar yadda ka faɗa, tun daga kan kansala, chairman, akwai 'yan majalisu, amma ana tashi blaming abu, kowa shugaban ƙasa zai tafi directly. Yanzu da aka ba gwamnoni, aka ninka musu kuɗin da ake ba su a baya, kama bayan ba abin da gwamnoni ne ya kamata mutane su yi holding ɗinsu accountable. Me kuka yi da kuɗin da ake bayarwa yanzu? Mostly wai sai ka ji a arewa ana magana auren gata. That's the only thing da ake jan hankali mu da shi. Wannan abu yana ba ni takaici. Wai auren gata ne muke magana.
Shi ɗan arewa yana son duhuli ai. Yana son duhuli shi ai, bai haɗa haihuwa da komai ba ai da aure.
So shi wannan auren gatan kuma, in ka bincika kaga wanda aka yi a baya auren gatan, ina suke wanda aka yi?
Kalan mu ne Kalan shugabancin mu, kalan shugabancin mu, kalan mu.
Sun san Me muke so, sun san me za su yi su ji hankalin mu.
So ka yi magana akan gwamnoni da kuma kusan tripling ɗin allocation ɗin da aka ba su. Zan baka misalin wanda yake da dubu bai tara naira ɗaya ba, idan ya samu biliyan ma ba lallai ya iya tanadi ba, haka ne? To duk wanda ake ba 1,000 bai aiki ba, ko an ba shi biliyan 1 ba lallai ya aikin ba. So kusan Kusan design ne, kusan strategy ne, kusan programming ne wanda yana nan already.
Dama ba niyyar yin aiki.
Kawai exercising ɗinsa ake, in wannan ya sauka wancan ya hau. Kuma yanzu fi sabilillahi a ce mu yanzu mu ɗauki gwamnoninmu na arewa. Yanzu kana gwamnan ɗaya daga cikin jihohi na arewa, kana mulkin mutum miliyan 5 zuwa mutum miliyan 10. Mutum miliyan kaza. Nawa ne ka ce mutanen da ke Senegal gaba ɗaya?
Eh, Cameroon da about 20 million.
Nawa ne Nawa ne mutanen da ke Switzerland gaba ɗaya? About 9 million mutane.
9 million.
So me bambancin gwamnan Kano da shugaban ƙasar Switzerland? I was able to meet ambassador of Switzerland to Nigeria one on one. Ko da yake magana yana wanda ya kai ni, chairman ɗina Alkasim Zangina, ko da yake magana yana cewa kaza kaza shawarwarin da za su ba Najeriya. Sai ce mishi Nigeria is a complex problem. Kai ka taso a ƙasar da ma iya Kano ta ku girma.
Ta fi ku yawa.
So ko da zaka ba mu shawarwarin, dole gaskiya sai ka fahimci ina ne ma Najeriya tukunna. So gwamnoninmu gaskiya ban san ya aka yi ba, ban san me ke faruwa ba, amma kusan zaka ce in ka haɗa matsalar ɗan arewa ko matsalar citizen, 70% yana kan gwamnoni ne.
Yana kan gaba.
Tunda su ne kusan closest, su ne suke da state power kafin a je ma federal.
Close to mutane.
To amma mun fara samun gwamnoni ne kuma da shugabanni wanda gaskiya na ɗaya some of them are very greedy, some of them are very stingy. Ga stinginess, ga greed, ga son zuciya. Zan baka misali, dalilin abin da yasa nake iya fitowa in ce gwamna is stingy, gwamna is greedy is program ɗin da ni da kai muke yi, da Arewa Turn Up, da Arewa International Film Festival, da Made in the North Festival.
Selfishness.
Duk ɗan gwamnan Arewa da ya tashi ya sa flyer cewa zai yi irin wannan event ɗin, ba za a yi 24 hours ba, ba zai rasa kuɗin yin wannan event
Za su yi raising mishi millions of kuɗi. Gama mu yi mu buga nan mu buga can.
So they are stingy people, they are greedy people. Kuma mutum ne ana bashi naira biliyan kaza security vote, ana bashi kaza allocation na state, amma ba za ka iya shiga. Baba Ali, wallahi kullum ina lissafi, ka san bambancin 1 million da 1 billion?
Da yawa ma.
Ka buga lissafi a wayan ka ga minti nawa ne 1 billion, minti nawa ne 1 million.
It's a lot. It's a lot, It's a lot of money ba.
Wai ka san gini a baka 1 billion in cash ka sa a gini haka physical a aiki a gani, Allah abun gani ne.
Sosai. Ka gina shi.
Allah suna da, Allah suna da yawa.
Suna da
I understand cewa an yi devaluing in naira, har matasa na iya maganan billions kamar ma bai da value ko kuɗin ya rage value, amma har yau har gobe 1 billion tana da yawa.
It's a lot of money.
Yes. Ka gaya min wani governor ne ka sani wanda zaka iya dukan ƙirji cewa ba billionaire ba ne.
Babu. ‘Ya'yansu ma kaga mota suna hawan motar miliyan 300.
Gaskiya governance da leadership performance in politics is often seen as governance yanzu. Mutum ya riƙa performing ɗin siyasa shine ake gani a matsayin mulki, shine ake gani a matsayin governance yanzu. So it's very unfortunate cewa irin wannan shugabancin muke samu. Ni wallahi ban damu da gwamnoninmu da shugabanninmu ba, iyayenmu yanzu. Na fi damuwa da wa'inda ake ƙyanƙyasa. Ka gwada min out of 19 northern states da ke gare mu, ka gwada min 19 candidates wanda ka sani a kowane jihar nan nan da shekara 8 za su yi mulkin su.
Allah, they are dangerous people.
Very dangerous. Sun ma fi na yanzu.
Yes. Nawa ake siyasa da ita yanzu?
Saboda haka aka yi grooming ɗinsu.
Yanzu kafin ka kawo kujerar gwamna a jiha guda ɗaya na arewa, ko Kebbi ko Sokoto ko Kaduna ko Kano, nawa kake tunanin zaka kashe? Da kai da muƙarrar da kai da team ɗinka. How much will it cost mutum ya yi takarar gwamna a arewacin Najeriya? Idan aka sama wannan kuɗin, ta yaya za a mai da wannan kuɗin? Ta yaya za ka haɗa siyasa da kashe kuɗi da mai da kuɗi? Kai, babu magana.
Da iyayen gidan da suka ɗora ka.
Ai, ci gaba ta yi nan.
Don kafin a baka primary sai an yarjejeniya.
Mun yi nan.
We have a long way to go.
Saboda gaba ɗaya structure ɗin ne ba a gina ta akan gaskiya ba.
Saboda lokaci. Wayannan duk aran shiga muke inda ba namu bane.
Mun ɗan shiga aron hannu ne.
Bari mu shiga industry mu, musamman Arewa wedding industry. Inda nan ne muka fi ƙarfi, muke ganin abubuwan da suke faruwa. Kana ganin nan gaba irin mu irinka, in ba nan dole ba ma, wani abun da ba ra'ayi da mu ba, saboda baƙi suna shigowa industry ɗin, musamman na wedding, and mutanen mu suna yi, za ga kowa MCs, za a ɗauko wani MC ya zo bikin Hausawa, duk da baƙi ba dai aikinka ne, House sunan su ma bai iya faɗa ba. Kuma muna da MCs ɗin a arewan da yawa, amma za ga ba a yi. Sannan event planners ne suke shirya Hausawan mu biki. Wasu event planners ɗin Eh, ba Hausawa ba ne, ba Musulmi ba, su san culture ba, ba su san sunan ku ba, su za su tsara muku komai.
Sabon trend.
Yanda za ku tafi da bikin, yanda za ku tsara, kuma ka ga suna bin su sau da ƙafa sai abin da suka ce musu. Ka yi experiencing wannan abin kwa da yake canza industry ɗin, ka gano?
Eh, to, zan fara maka da bayani akan event. Kusan duk wanda dai shekara 9 yana zuwa gidan biki ko yana zuwa event week in, week out, ina ga na cancanta a ce in bada sharhi akan event kuma a saurare ni.
Gaskiya ne, ka bada sharhi akai,
Event completely first. In 2025, global event industry ta anshi bakoncin mutum biliyan nawa gare mu duniya? 8 billion ko?
Eight, Yeah, kai 8, yeah, it's almost 8 billion.
Eh. Global event industry ta anshi bakoncin mutum biliyan 1.600 in 2025.
More than one, how many percent ke?
1.6 billion mutane ne suka yi attending one event or the other last year. Wannan event industry ya yi affecting sana'o'i da ayyuka na mutum miliyan 24 a duniya. 24 million jobs ya yi affecting wannan event ɗin. An yi raising kuɗi in global GDP a event industry over 1.8 trillion US dollars. 1.8 trillion US dollars a event industry. Dalili abin da ya sa na yi maka wannan, saboda psychologically na fahimtar da kai menene event. Event is not all about your budget. Event is about understanding the people. Dalili abin da ya sa Arewa wedding industry zan ce yana failing is because idan har Ali Jita zai iya buɗe baki ya ce wa MC Ashraf, idan ba dan dole ba, da ni da kai ma ba lallai a riƙa yi da mu ba. Ya kamata ka san cewa wannan recipe ne for existential crisis.
Exactly. On a time bomb ne ko ne?
Crisis wanda Yes, zaune muke saman kanshi. I wrote something kwanaki cikin 'yan rubuce-rubuce na. The Arewa creative and wedding industry is dying and a lot of young people are going to go out of jobs. Ba don komi ba, saboda ɗan arewa yana da wannan al'adan ta shi duk abin da ba nashi ba ne ya fi respecting wannan abin, ya fi shuƙin wannan abin, ko da nashi ya fi shi quality.
Ya fi shauƙin fashi Girma. Haka ne.
Na baka misali. A industry ɗinmu na MC, idan duniya za ka zagaya, akwai MC da na sani wanda ya motivating ɗina, ring announcer ne, Bruce Buffer. A shekara 5 da ya wuce, Bruce Buffer yana ansan $100,000 per event. As I know, ban san yaushe ya fara ansa ba, ba sadda ni na yi binciken shekara 5 shidda da ya wuce kafin COVID, yana ansa $100,000 per ring. Dole na ce ba zan bar sana MC ba tun da naga wannan figure ɗin.
Per event.
Na ce ba zan bari ba. So idan ka zagaya duniya sana MC, ni na shaida ni ne na farko. I'm the best MC in the world. Ba amma idan ka zo Northern Nigeria, I'm the 11th best, ni ne na 11, saboda na shaida cewa arewan muna da talent da kuma pool na mutane da yawa wanda ni har ba mana cikin top 10. Haka nake cewa.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Industry mu nan da ɗan shekara kaɗan, ina predicting cewa ko hoto kake, ko video, ko content creation, ko waƙa, ko MC, ko DJ, ko abinci, ko event planning, ko decoration, very soon wallahi in dai da wannan sana'an ne za a biya ka ka ci abinci, very soon da yawa daga cikin mu za mu yi yunwa.
Me yasa?
Ba lallai su gani abin ba, amma muna gani. Now, mutum ne billionaire a arewa ya tashi zai aurar da ɗiya, sai ya wuce duka event planners da duka event consultants da duka event professionals ɗin da ke arewa, sai ya tafi wani wuri, ko sai ya je Abuja, sai ya ɗauko wata 'yar uwanmu wanda ba lallai tana da knowledge ɗin arewan ba, ko ba lallai ta san ma menene ma ya shafi arewan ba, ko bikin arewan ba, tunda baka san mutum ba. Aure fa is one of the most important segment na rayuwar mutum. To ta yaya baka san mutum ba za ka iya planning aurensa har auren ya kyau, har bikin ya kyau?
Baka san al'adar shi ba da addinin shi da sauran.
Baka san al'adarsa ba, baka san addininsa ba. Wallahi mun daɗe muna yin hisba a social media, mun daɗe muna yi wa industry nan aiki, mun daɗe. In fact, one of the reasons da yasa na ce ba zan bar aikin MC ba, saboda idan na bar aikin akwai abubuwa da yawa wanda za a yi, za a bashi fuska, kuma dole society zai accepting ɗinsa, kuma is wrong. Yanzu idan ka je bikin da nake yi, ko game nake yi, zan yi game a wurin biki, bana haɗa maza da mata, duk da kuma wurin taron maza da mata ne.
Da mata ne.
Ai da baƙin irin gwara baki baki. Wani zai ce ai kan ma ai taron haramun ne, duk ba matsala ba ne.
Gaba ɗaya haramun
Idan Allah ya saka a cikin wasu certain situations, ana duba cewa kai ma akwai wani, ba na ji wani sharhi da kai da kuma malamai suka yi cewa sana'a ne haram ba mutum na iya halatta shi ba, sana'a ne halal ne mutum na iya haramta shi ba, saboda wasu actions da ya sa a cikin gudanar da sana'ar ba. So gaskiya idan muka yi wasa kuma muka ci gaba da wannan ɗabi'ar na mutum ya ɗauko event planner wanda bai da ba ruwana da yare ko addinin wannan event planner ko wanda ke coordinating wannan event ɗin, muddin in ya san abin da zai yi, ya san event ɗin da zai yi. Idan muka ci gaba da wuce mutanenmu muna zuwa wannan wurin, nan da shekara ɗaya biyu wayannan mutanen ba za su yi aiki ba, saboda ba za a yi booking ɗinsu ba.
Su event planners ɗin da suka ɗauko wanda ba 'yan arewa ba ne, nasu za su ɗauko.
Yanzu ana bikin gidan gwamnan yanzu ana bikin gidan gwamnan Kano. Ka san tarihin Kano shekara dubu nawa da ya wuce, a ce duka Kano an rasa professional event planner da zai yi planning bikin gwamnan Kano, sai an ɗauko wani daga Abuja ko Lagos ya yi.
Sai an ɗauko wata daga Lagos ko
How does that sound to you? Ni akwai irin maganganu, akwai irin tambayoyin da wallahi ba son yin su nake ba, raina ma ɓaci yake.
Amma dole mu faɗe su.
But ta yaya Kano ba? With over how many million mutane a rasa event duka duk abin da ka san ana yi na hidimar kasuwa a duniya, in ka zo jihar Kano akwai ta. Ni na yarda da cewa wanda ke ɗaukar wannan bidiyon ya yi kowa iya bidiyo a Najeriya. Idan kai ka ce TG Omori shine best video, is your problem. Kuma da dalilin yadda ka gani yana baka irin videos ɗin da yake, ni irin videos ɗin da yake bai man ba. Ban ce bai iya ba.
Eh, bai
But ɗan arewa bai yarda cewa nashi ya iya ba, nashi ya sani. Ni fa ta inda har laifi na yi, ta inda na yi laifi kenan. Ni damuwa na, me yasa event planners suka daina kira na idan aka ba su aikin su kira ni? That I used to be their favorite. Da yawa daga cikin event planners ɗin da suke yi wa northern population aiki, muna cikin wayanda suka ba su platform. Muna cikin wanda suka yi promoting ɗinsu. Hatta program of event wanda za a yi, in dai na bikin arewa ne, wallahi in dai a rubuce yake, mu muka rubuta shi. A kawo mu shi mu gan shi.
Amma muna da event planners ɗin a arewa?
Muna da su da yawa. Kawai Eh, kawai fuskar guda biyu ce.
Dama ne ba a ba su.
Akwai wa'inda sun shahara, dama ce ba su samu ba. Kuma idan har manyan mutane, manyan bukukuna suna kiran wasu, yana kashe ƙwarin gwiwa. Kuma wasu daga cikinsu gaskiya ba su iya ba.
Akwai su, wasu ba su iya ba.
Amma yau da gobe yana gogar da mutum da suna samun dama.
To, wasu kuma rashin dama ne. So ba na son mai supporting mutane kuma mu kashe musu ƙwarin gwiwa wurin rashin koyo, saboda rashin koyon abu yana ɗaya daga cikin abin da ke kashe arewacin Najeriya. Duk zaka ga an ce mutum event planner ne a kudu, mutum event planner ne a arewa. Bambancin su ba wani abu ba ne mai yawa. Zaka ji ana cewa packaging, packaging, packaging. Zan so gaskiya mai dissecting sosai cikin wannan hidima na packaging ɗin.
Mostly packaging.
Akwai bambancin branding, akwai bambancin packaging. Ni musamman ma kai ina son ma mai kai ne wanda nake son mai wannan discourse saboda
Mu bambanta su to.
Eh, mu bambanta su. Event planning kudu zaka ga suna da branding mai kyau, suna da system mai kyau. Event planning arewa ta fi event planning da za a ɗauko na wani wuri sanin arewan, sanin masu bikin, sanin abubuwan da ya kamata a yi wurin bikin, amma kuma ita wannan ta fi ta tsari.
Tsari.
Ko ta fi shi tsari.
Ba packaging.
Eh, dole idan gwamna ya tashi
Wannan mai tsarin za a ce wata sun fi tsari.
Akwai
Ka san su me mutane suke nema? Client din in suka baka dama kai musu abu, ka ɗauke musu nauyin komai. Su event planners ɗin na kudu, commitment ɗinsu, jajircewarsu da packaging ɗinsu kamar yadda ka faɗa.
Rashin sanin mutane. If you don't know people, you can't plan event for people. If you don't understand people, it's hard for you to plan their event. If you don't, it's very hard. Kuma mun wuce stage inda za a ce ana outsourcing ɗin vendors from other places. Ni I'm not against a kawo mutum daga Lagos. Wannan cross, me yasa muke yin cultural diplomacy? Me yasa in za mu yi taro muke kiran 'yan China, muke ma kiran 'yan wasu ƙasashe su shigo don su ga abin da muke yi, su ma su zo mu ga mu gana su, balle 'yan uwanmu da ke Delta, balle wanda ke Lagos ko Port Harcourt, ba problem ba ne. But in the case da cewa Ali Jita ya iya waƙan nan, kuma duk abin da ake so a delivering, Ali Jita zai iya delivering, bai kamata a je a ɗauko wani. Shi ne case ɗina. Kuma wannan abin shi ne ya haifar da wannan tambayar da kai min na cewa wallahi chairman, ina gaya ma da gaske, akwai wanda yanzu suna jin daɗin content creation ɗin, ana biyan su wasu. Ai in ka kula da trajectory ɗin event ɗinmu daga bayan COVID zuwa yau, abin trajectory yana sauka ne, yana sauka ne, ana mixing can, amma fara mai hoton ma an cire.
Ana ɗaɗɗaukowa.
Videographers nawa ne suke aiki? Kowa ya fidda maka invoice ɗinsa ya gaya maka daga January zuwa yau da nake magana da kai, August 1st, invoice aiki nawa yi, aiki nawa da muke yi, yanzu aiki nawa muke.
Namu na arewa. So ana replacing ɗin.
To a cikin ma yanzu process ɗin event planning yana da sharri. Shi event planner shege ne.
Shi ne komai behind the scene.
Idan Idan Allah ya sa aka samu wanda ya san kanshi, wanda ya san abin da yake yi, to da client ɗin da shi ma'aikacin vendors ɗin za su samu sauƙi. Za ka tsaya a matsayinka na planner, you are meant to plan the event, be it a wedding, a conference, summit, whatever, a festival. You plan the event in the sense that kana da leverage inda za ka yi planning da shi client. What do you want? Client in yana da zaɓen vendors ɗin da yake so ne? A ni ina son Ali Jita ya min performing. Me I prefer MC Ashraf. Me I prefer DJ Walid. A'a. Your responsibility is to accept, is to take wannan input ɗin. Sai ka ba da shawara, a MC Ashraf, I don't think he'll be able to deliver because of this and that. No, the client insists this is who they want or they agree with you. Kai za ka yi planning, kai za ka yi liaison tsakanin client da wa'innan vendors ɗin. In ma akwai vendors meeting, kai za ka yi chairing vendors meeting ɗin. Duka wata manufa da ake son a isar a wannan event ɗin, responsibility ɗinka ne ka cikar.
As an event planner.
As an event planner. How many of our event planners understand this?
Su na kuɗin karantar shi suka yi ne.
Sana'a a arewa. Mutane suna observing ne. Our people are chronic opportunists. Da muka gano, I've been saying this, duka northern Nigeria, babu wata industry da ya wuce wedding industry mu is the biggest industry in northern Nigeria. A nan gwamna yake iya gwada bajintarsa, yake iya gwada capacity shi, a nan sarki yake iya gwada capacity shi.
A nan manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa
suke iya gwada capacity. But unconsciously
Inda ba su zama greedy da stingy kenan. The only place da suke sa kuɗi a gani kenan shine weddings.
Unfortunately, mutane ba su paying attention in that regard ba. Suna banzatar da wedding industry ɗin. Kuma wannan industry ne da ke affecting MC, DJ, photographer, mai ɗinki, mai makeup, mai generator, event technicals, mai light, mai abinci, script writer, content creator, editor, komai ya shafa. Idan yau aka daina biki a arewa, ka san mutum nawa za su, wallahi ciyaman ya dai in dawo gidanka.
Za a shiga uku.
Kaman shago plaza ka guda ɗaya.
Ni to ni ma an daina, ina zan shiga?
A'a, kai kana da streams, kana da streams ai. So wannan babban industry ne.
Wanda in ba zuwa muka yi muka haɗa kai ba, muka yi abin da ya kamata tsakaninmu ba, ko ni kaɗai na ɗauko yakin, bari na da ita za su yi. Yanzu event planner arewan ma, saboda ya samu shiga, in aka ce a kira wani, zai ce wani ya yi tsada ko kuma Bari in gaya ma ɗaya daga cikin shirin event planner.
Eh, a ga wani.
Idan event planner ya san cewa an ba shi aiki, in ya kira Ali Jita, Ali Jita ba zai ba shi 10% ɗin abin da za a ba Ali Jita ba, zai sa a sa Ali Jita a wannan line-up ɗin ba. Idan ya san zai kira MC Ashraf, bai da percentage ko wata cuwa-cuwa da zai yi off duk wa'innan vendors ɗin ba, akwai possibility ɗin ba za ka shiga cikin wannan list ɗin vendors ɗin ba.
Zai san yadda zai canza.
Me amfani? Kamar MC ne fa, a ce mutum an biya ka kuɗin MC, ka je gidan biki amma ana rigiman kuɗin liko da kai. Me amfani?
Me layi ba layin ka bane, na gani.
Layin ka ne.
Eh, layin ka ne.
Amma kuma ethics in profession ɗinmu.
Eh, ba shi ne primary wannan ɗinka ba. Yeah. Ba ruwanka da wannan. Kuma ina ganin yawancin MC suna wannan rigimar.
Bai ba da wannan daman ba. Misali ne, ina baka logical misali ne just so masu kallon mu da kuma sauran matasan mu za su fahimci school of thought ɗin inda nake fito da wa'innan abubuwan. As an event planner, duk in ka haɗu da event planner ɗan percentage, da kai vendor ɗin da za ku yi aikin tare da shi, da shi client ɗin da ya ba event planner ɗin aiki, duka sun yi asara.
Client ɗin ba zai samu abin da yake Duka za su yi asara.
Saboda ka ɗauko ɗan kasuwa ba wanda ya san aikin ba, wanda ke da kishin aikin ba. Me yasa muka yi fice, ko kuma in ce me yasa za ka bambanta mu da sauran wa'inda ke sauran sana'o'i? Mu gaskiya, duk ranar da Allah ya sa aka yi ciniki da mu, ka kirawo mu taron ka, ka ba mu aikin bikinka ko aikin event ɗinka, ko muka yadda cewa za mu zo muka wannan biki a kan ₦1,000. Insha Allahu har a yi wannan event ɗin har a fita, ciwon kanka ciwon kanmu ne. Baba Alkai shaida ne. Za ka zo event. The moment I know that you're the one coming to an event center, I make sure that from your entrance is either a surprise entrance ko kuma ka samu kwanciyar hankali wurin shigowa, amma kai maka mic, an yi liaison, an yi duk abin da za a yi, kuma ko da za a zo ina da interest ɗinka at heart. I know su waye crowd ɗin da in za ka yi performing ya kamata a ce performance ɗinka ya zama da kyau. Zan fiddo maka ida maman amarya ko maman ango, tunda suke da jama'a a wurin event ɗin, ko a fiddo maka amarya tunda ita ce wanda aka je celebrating, kowa nata ne. So ya kamata dai mu nemi ilimi kawai a komai muke a sana'a.
Haka nan. So amma akwai wanda nake so mu sauka da shi da ka ce wayannan yana da muhimmanci mu yi wa mutane bayani akan za su yi losing job ɗinsu with time, musamman a arewacin Najeriya. In suka rasa aikin nan ba ƙaramin hatsari ba ne. Hanya kake gani, Menene abin da za mu canza ko za a canza?
Hadarin ya ƙara ya ƙara doubling ne. To, abin da za mu canza shine kusan yanzu abin da wannan platform ɗin yake yi. Firstly, sensitization ne. Na gano cewa mutanenmu ba su sani ba ne, kuma ni ba na faɗa da wanda bai sani ba. Idan har aka sanar da kai ka sani ne kai faɗa da wannan sanin, to kaga gaskiya akwai problem. Yawanci daga cikin mutanenmu da za su yi biki, wallahi ba su sani, kuɗin ne ke gare su.
Ba su da idea na su waye.
Yanzu wai mutum nawa ne a arewa suka san ma, okay, a event planners, wani event planner ne yake da track record ɗin da zan ba aiki, wani event planner, wani DJ ne wanda zan ba? Kowa ya san wannan ba.
Mostly ta gan shi a wani event a ce waye shirya wannan.
To wai kai, mutane sun san kyan hoto ma, balle su san Madugu ya fi Don Yas ko Alamin ya fi Ashfim?
Recommendation ne.
Ba kowa ya san wannan ba. So we need to sensitize our people, mutane su san meye fari, su san meye baki. The moment ɗin ba mu yi wannan ba, in fact, a cikin solution ɗin is why na yi introducing ɗin Erigalo Events is our official event planning company wanda zai ci gaba da sorting out wannan issue ɗin, wanda zai yi addressing wannan issue ɗin, tunda iya maganganu ba zai yi ba. Yanzu in zo in ci gaba da surutu ina ba da shawarwari, kuma a ga cewa ni ban ma yi putting wani abu in place, tunda industry na ne.
Haka ne.
Idan na bari zai affecting ina, ya ma affecting ina for how long? For the past 24 months, duk da mun san economy is bad, ni da kai mun san impact ɗin da event planner ya yi wa cash flow ɗinmu. So the moment ba mu yi addressing ɗin wannan ba, kuma wasu irin quality ɗin event muke producing kwanan nan? We have to go into event planning.
Akwai aiki.
Matasanmu, kamar yadda ka ce, in muna son mu gudan ma existential threat a creative industry, we have to be very good. Dole sai mun koma mun karanci ilimin abubuwan da muke yi.
Bari in gaya ma yanda na canza music a event. Sanda muka fara zuwa event, kamar yadda na gaya ma a baya, mu ne DJ, mu ne MC, Komai mu ne.
San ƙirori, komai ku ne.
Za ga bikin manyan masu kuɗi kawai su abin da suke su decoration. In suka kawo entertainer, duka wani abu da ya danganci entertainment shi ne zai yi. So within wannan lokacin har DJ suka fara zuwa, ko kuma in mun zo a kawo DJ. Irin music ɗinmu lokacin za ka ga 'yan wani maybe a family ɗaya ne yake son ka ko biyu an gayyato ka.
So akwai kuma wanda 'yan Turawa ne. So da Allah ku kai shi wannan Hausa, eh, ku kai shi Hausa song ɗin nan, a sa mana DJ mu musamman 'yan mata.
A Wilo da sauransu.
A wani abin ya dinga bani ina ta tunani, na je na zauna, me za mu yi ne mu canza wannan? Ko kuma a ɗauko wani mawaƙi daga kudu, sai ya zo mai ta wahalar mu, shi yana zuwa within 5-10 minutes ya yi abin da zai Eh, ai, kuma suna ganin shi su yi ta ihu suna jijjiga.
Ya shi kuɗin shi ya gaba.
Ka san yanzu sai da ni ne sanadi wanda na canza wannan abu. With the kind of music da muka fara yi, sai ya zamanto yana jin yanzu akwai client ɗin da wancan wanda suke jin, amma in Hausa da very good output ɗin, an yi mastering, an kawo music lokacin da na yi irin su Love, ka gane?
Yana rhyming da wancan wanda suke requesting ɗin. Amarya da sauransu.
Su Indo, su waye. So sai fara canza music industry na biki ɗin. Ya zamanto in an sa music ɗin mu ko DJ, da DJ su rigima muke da su. Ka tambayi kowane artist a Arewa. In ya je ya ba wa DJ music ɗin shi, saboda ba mastering.
DJ Lilo da sauransu.
Shi DJ zai sa sound ɗin shi, ka san ba su son fasa speakers ɗin su. Sound ɗin yana haka kamar 100%, zai sa shi kamar a 20, 25%. So in ya sa namu na Hausa, dole wai sai ya ɗaga shi ya je 50 sannan za a ji sound. In ya sa kuma speaker zai fashe saboda ba mastering.
Ba mastering, yeah.
Eh, so aka dinga samun wannan matsalar, DJs ai ta faɗa da mawaƙi su ce wai ai za su fasa musu. So da muka fara wa irin wannan music ɗin, irin su Arewa Angel su waye, sai ya fara canzawa. Same wannan output ɗin na sound ɗin da zaka je a waƙar Turawa ko 'yan Lagos, shi ma zaka ji a namu.
Shi ma za ka ji similar ya fito.
Similar ya fito with the kind of music. Sai na gano mu ne za mu ba wa mutane abin da suke so. Once muka ce muka canza su, har ya zo yanzu aka daina ɗauko mawaƙan 'yan kudu a bukukuwan 'yan arewa. Wallahi.
Gaskiya substantially an daina gaskiya.
Za ka ji Ali Jita, Ado, su Breaker, su Boys Kido.
Boys Kido, MT Shmuda, Umar M.
Eh, to duka haka ya dinga.
Sharif.
Sanda na fara, na gaya ma na sha wahala, na jijje biki da yawa zan ga 'yan kudu na an kawo su. Amma ni a lokacin dai ana ɗan kira na, saboda na yi waƙoƙi irin na biki lokacin da na yi soyayya daɗi, manyan mata suna so. Mostly fans ɗina manya manyan mata ne da 'ya'yan masu kuɗi. So in dai bikinsu ne ko za a kawo kowa su ce a kawo Ali Jita.
A kawo Ali Jita.
So with time da na dinga fuskanta, na samu experience na me suke so, me ake ba su, sai muka fara ba su wannan. Da muka fara ba su wannan, a hankali wannan ya janye.
Sai suka karɓa.
Ko za a yi in dai guest artist ne, za a ga ɗan arewa ne, artist ɗin arewa ne.
An sa Ali Jita.
So kaga mun canza wannan tsarin sosai. So dole sai event planners ɗinmu su kansu sun koyi wannan Sosai.
Gaskiya ciyaman mun yaba maka sosai. Kuma I think just to use wannan point in da kai making is the same. Ai san kirori gare mu da arewa. Kafin mu zo sana'ar, gaskiya ba za ka kalli aikin MC a arewa ka ce wai aiki ne ko sana'a ne wanda za ka yi ba. Bari in baka ƙaramin misali. Akwai yarinyar da nake tare da ita a Katsina wasu shekaru baya kafin COVID. Ya kai matsayin da kusan iyayenta kamar sun matsa suna son su yi mata aure or thereabout. Wallahi sai da ya kai dai magana ya kai magana da sistan yarinyar nan, na ji from friend ɗin yarinyar ta ce wani ko malamin makaranta ne ko lecturer ne ya zo neman yayar auren yayar yarinyar. Mutumin yana barin gidan ma sai baban yarinyar ya ce ta je ta nemi miji.
God.
Ba lecturer ba. To ina ga MC.
MC.
Ita mama yarinyar ma ba za ma ta iya gaya wa mahaifin yarinyar cewa saurayin yarinyar nata ma MC ba ne. So kafin mu shigo cikin wannan sana'ar, kusan it wasn't a profession that people were really proud of or people were even looking. Babu ma sana'ar. San ƙirori gare.
Babu ma sana'a ba a ma yadda da ita ba.
So imagine coming up with a profession, maintaining structure da ethics in wannan sana'ar, har ya kai matsayin da kuma muna picking up leadership da mentorship daga irin su MC Big Boy, sai MC Sheikh, su Tugens da duk suka fara before mu, duk muna taking irin wani. So contribution ɗin da kuka ba da.
Ka san lokacin da na fara biki, wanda ya fara MC kamar wanda yake Brekete Family nan.
Okay, Ahmad Isa ba?
Akwai event ɗin da na je shi discipline ne. In kuka yi African time, akwai couples ɗin da a Kaduna a Arewa House muka je biki, muka ɗan jira su, an ce za a fara bi dinner ne 8 aka ce za a fara 8 ta yi bai su zo ba, 8:30, 9:30 ba su zo ba, 9:30 sai ga couples ɗin sun shigo.
Shi ma
Wallahi suna shigowa, ban san ko laifin su ba ne. Suna zama ya ending event ya ce couples ɗin su tashi tafi, sun makara. An yi decoration, an kashe kuɗi. Ah, ya bara a yi bikin ba an zo?
Ya yi tsauri.
Wallahi ya ce an tashi. Ya yi tsauri. Haka aka tashi da shi ne faɗa ya da shi.
Idan ka ce idan ka ce za ka tabbatar da professionalism a sana'arka a arewa, za ka yi haƙuri da yunwa sosai.
Eh, zaka sha wahala.
Shi ma ina ga abin da ya sa ya haƙura da MC kenan.
Zaka sha wahala gaskiya sosai, amma kuma at the end of the day hakan ya kamata. Da abin da ya kamata a ce a yi shi, a yi shi. Kamar MC yanzu, an yi biki ƙarfe 3 ne. Na taba zuwa, na je har wani gari, na yi tafiya na je har wani gari, sai da na zauna a event center awa 6 ina jiran Yeah, na taɓa yin wani event a Katsina, I think shekaran nan ne ko shekaran da ta wuce.
Kana jira, sun ce 3.
Iyayen amaryan da mahaifin amaryan da mahaifin wurin ƙarfe 12 na dare suka shigo event center, 12 na dare an tsaida event ɗin ma sai sun shirya su. Sai wurin 12 na dare. So in a nutshell, duka dai abubuwan da nake cewa sensitization ne, sanar da mutanenmu ne ya kamata mu yi. Before wannan session ɗin, ai akwai abubuwa da dama wanda muka faɗa wanda mutane ba su san mun yi shi ba, ba su san muna yin shi ba. Kuma sai da muka Allah ya bamu dama muka kai sana'ar wani matsayi wanda har mutum zai iya kallo ya ce shi ma wane burge ni kake, ina son in zama kamar wane.
Ya ce eh, wane ne kake.
Har wani ma zai iya kushe kama ya ce baka yi kaza ba daidai, ko kuma ya yaba ya ce ka yi kaza daidai. So all of these things ya kamata mu zauna. Wa'inda suka sani gaskiya ya kamata mu creating wani ecosystem inda
Ina gaya ma 18 years ba ina zuwa biki. 18 years.
You can imagine.
18 years, 20 years ma zan ce ma ina zuwa.
So you can imagine for 20 years.
Na je biki da su Sa'adu Bori ne lokacin fa. Su mu da sirka su ma suna tashen su.
Su mai dawa.
Mai dawa ma daga baya ne.
Mai dawayya shi tunda ai kaga da ya dan fara R&B din
Daga baya ne ai na je ma da su Sa'adu Bori fa, ina gaya ma. Ina zuwa ga ni ga Sa'adu Bori ga su waye a ƙasa da artist da yawa na can wancan lokacin. Da su Ɗan Indo, all those irin wannan biki fa. Legends ɗin nan duk na yi biki da
So gaskiya dole sai an yaba ma ire-iren ku, So yanzu wannan trajectory da ka gani zuwa kafin COVID, kaga ci gaban ya kai ƙololuwa, to yanzu sauka yake.
So na ga changes ɗin, na ga duka daga wancan lokacin zuwa yanzu. Ya kai ƙololuwa yana sauka, haka ne.
Wani irin biki ne muke yanzu? Komi girman gida, in ba sa'a aka yi ba, bambancin bikinmu yanzu is in decoration. Amma abu ɗaya ne muke yi, ango ya zo ya zauna, ango ya dama template in yin kamun da template in yin buɗan kai da su dinner da waye, kusan duk mu muka kawo wannan professional template ɗin. To kuma an kasa samun wasu masu ilimin a cikin sana'o'in namu kuma wanda su ma za su ƙara ɗaura akan nasu, kawai sai aka ci gaba da abin da su wane suka yi formulating kawai akan shi. In fact, how many MCs do you even have, or how many event experts do you even have wanda suka san ma yadda za su yi ma structuring event flow, like proper event flow?
Ya kuke fama da wayanda kullum a cikin 'yan uwan amarya ne ko mai masu zuwa su caccanza muku plans, an gama biki wacce ta zo, da Allah kai kaza ka wannan ta ba ku sticking to the plan ne?
Ya danganta da MC ɗin. Ai ka san akwai MC, akwai MC. So abin da nake nufi ni gaskiya kaga ba a canza mani. It's very unlikely a ce ka gani a wurin taro kuma ba tare da kai muka yi planning yawa event ba ko muka tsara, tunda abu ne wanda a tsare ko kafin mu zo muna da event flow, sun babba da details ɗinsu.
Wata ƙawa ko sister ko wa ta zo ta ce
In biki ne ko wani irin event ne, client ɗin sun ba da duka abubuwan da suke so su yi achieving, kuma kai kawai ka taso saboda ra'ayi ka ce a yi maka kaza, ana samu. Kuma as an MC ko as an event planner, it is your responsibility ya zamto cewa you are always ready to compromise. Abu ne wanda an riga an ba da program of event, sunan Ali Jita ne zai performing, baya nan. It's the responsibility of the MC to find a way to fill up wannan space ɗin, ko kuma ana son a sa Ali Jita da ba a san da shi ba, bai confirming presence ɗinsa ba. So it is my responsibility ne compromising naga okay, ina ne zan iya saka kai fitting. So ba wai about hanawa bane ko about yi bane, it's about why. That's why you're the master of ceremonies. To the moment inda baka ma fahimci sana'arka ba, baka fahimci ma me kake yi ba, it's hard for you to deliver your assignment. Ai you cannot give what you don't have. Ai a matsayinka na mawaki, ka zo kai entertainer ne, ka zo event center za ka yi biki ko za ka yi performing a biki, baka san mutanen ba, ma ka san kanka a matsayin mawaki ba. Mawaka nawa suke zuwa event center performing, ko da zaka kalle shi ma
Sai ka ga presentation ɗin.
From the presentation. Honestly, how many people even perform a Arewa? We have very few performers a Arewa. Very few.
Compared to weddings ɗin da muke yi.
Ban san in yi listing suna ne, amma dai very few performers.
Gaskiya.
So all of these things su ne abin da ya sa ka ji na ce maka mutum ya nemi ilimi. Idan waƙa kake yi, za ka je ka saurari wancan mawaƙin, ka haɗa da wancan da wancan da namu na gida, sai ka haɗa, sai ka yi polishing kanka. Ni yanzu da ka san iya number of MCs ɗin da na yi studying da yadda suke presenting kansu da yadda suka yi branding kansu, ai za ka yi mamaki. Ba wai Ba za ka iya hawa tsani by accident ba.
Tom your homework. No.
Amma kowane dalili na iya faɗuwa da kai daga tsanin.
Ta ko'ina za ka iya zamowa ka iya
Ba ka taɓa hawa tsani by accident kawai ka ga ka nan haka nan ka yi tsalle ka haye. But in ka hau, coming, anything can bring you down.
It can be breeze. Tunaninka ma kaɗai na iya jan ka faɗo. Ya gwada ma cewa nan ti hanya ne gafa. So in kai putting all these things together, honestly, matasanmu ya kamata mu tashi, especially mu da muke cikin wannan industry din. Ko mu rike a the Arewa wedding industry da creative industry, mai presenting kanmu in a way wanda we are employable, we are bookable. Muna da masu hoton Arewa, ba iya booking ɗinsu.
Komai muna da.
Wala wasu ba su iya ba, wasu sun iya, wasu kuma sun iya ba su cika alkawari. Kawai kawai dai sana'a, ka san.
Na yarda da kai da wannan magana. So bai saƙon ka na ƙarshe saboda lokaci, more than one hour.
Saƙona zuwa ga matasa yana da yawa. Kuma da za mu kwana gaskiya muna bayani, ba lallai mu gama ba. Amma zan taƙaita in the sense that zan ba mu shawara na mu san kanmu kuma mu fahimci kanmu. Kaga duniya da kake gani, you only live once. So ɗaya ake zuwa duniya, ba a zuwa sau biyu. Kuma shi ɗan adam da ka gani, wallahi daraja gare shi. Ni am very grateful cewa cikin ikon Allah, Allah ya bani dama har na yi rayuwa, har na iya rubuta story na myself. Da yawa daga cikin matasanmu suna rayuwa ne da tunanin wasu. Wani tun da zai tashi da safe har ya koma ya kwanta, aikin wani yake, tunanin wani yake, bai da wani independent thought, bai da wani focus, bai da wani clarity na mu'amalat na abubuwan da yake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba mu da kishi. Kishi na kanmu, ba mu da kishi na Arewa, ba mu da kishi na addininmu, balle kishi na ƙasanmu.
Ba mu da kishi, na yarda da wannan.
Na uku kuma, da yawa daga cikinmu ba mu da sana'o'i. Muna dai da abubuwan da muke, amma dai sana'a a matsayin business ba mu da shi. Yanzu ka ɗauki mawaƙanmu da ke gare mu. Yanzu akwai wani kalar waƙa ko salon waƙa da mutum yake so in ya zo arewacin Najeriya ba zai samu irin wannan mawaƙin ba? Ko ya iya ko bai iya ba? Babu shi. A nan Arewa akwai wanda ke waƙa da Inyamuranci, akwai wanda ke yi da Yarbanci, akwai wanda suke yi da Nufanci a nan Kano ma. So kuma yawanci za ka ga matasa ne, youth population ne. So ka ɗauka mawaƙa, kana mawaƙi, you don't even understand the business of music. Kana mawaƙi, ba ma ka da wani community na mawaƙa, ba ka da community na event planners, ba ka da community na creatives, ba ka da community na fans. Kai iyaka kawai followers ne na Instagram da TikTok, kai su ne kawai ma wannan ɗinka. Ka san kuwa sakarci, kana cikin jahilci. Kuma tabbas in kai wasa, in dai da wannan sana'a ce ta waƙa, za ka yi talauci. Kana matashi ba ka da aikin yi, sai ka tashi ka yabi wancan, ka yabi wancan, ko iyayenka. Wallahi tallahi, da yawa daga cikin masu yabe yaben 'yan siyasa da masu kuɗin nan, ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan.
Ba sa yi yanda suke yaba.
Ba su posting iyayensu, ba su appreciating waɗanda suka yi musu legitimately ba tare da sun sa wa'incan ba. Komai yanzu a rayuwar matasan Najeriya, especially arewacin Najeriya, ya zama siyasa. An riga an ɓata mu, zuciyarmu ta riga ta mutu, kowa content creator ne. Ina son in yi wannan maganan yanzu. Kuma ilimi ne nake son gaskiya kamar na sharing da wasu mutane. Dalili abin da ya sa, chairman, kaga ban shahara cikin content creation ba ko kuma na bashi focus ba shine duk ɗan adam ɗin da aka ce maka matashi ne kuma sai ya yi wani video ko ya yi wani production ko ya yi wani acting, wannan acting ɗin shine zai bashi kuɗi ko ya bashi abinci, akwai matsala a cikin kan wannan matashi. Sai wanda Allah ya tsaga da rabon shi ne zai iya producing ɗin abu mai mahimmanci, especially a wannan duniya yanzu wanda media already kamar monopolization weapon ne, kusan mechanism ne na colonization. Idan ba yanzu wannan interview namu ba lallai ya samu views ɗin da ka saba samu ba, sabida me? Yanayin topic ɗin da muke discussing da yanayin language ɗin da yanayin abubuwan da muke tattaunawa ba sakarci ba ne, ba rawa ba ne a TikTok ba. So matasan mu sun riga sun matasan mu sun riga sun ɓace.
Ba controversial abu ba ne da suka saba.
Mutum ne yana samun 10,000 likes, yana samun, yana da followers kaza, sai ga duk ya ɓace cikin wannan likes ɗin. Mutum nawa ne ka sani suke rayuwa cikin social media? Su sun ɗauka wannan pejin nasu na Instagram su ne Su ne su.
Kawai.
The moment we don't remove ourselves from irin wannan situation ɗin, ka san meye fari, meye baki, in MC nake, me ya kamata na yi, me bai kamata na yi ba. Kuma ka sani cewa kowace sana'a kake, kai representative na wannan sana'an ne. Bayan kai representative na mawaka ne, kai representative na Arewa ne. Bayan wannan kai representative ne na addini. Bayan wannan kai representative ne na Najeriya. To cap it all, you are an African. So idan ka ɗauki wannan responsibility, ai yin kuskure a wurinka yana da wahala.
Sai wahala.
Idan kuma ka yi, ana iya maka uzuri. So we need to be people of character. Ya kamata kuma mu ga suwa muke hange. Yanzu in ka jera mutum miliyan matasa a Northern Nigeria wanda ke burge su, wanda suke son su zama kamar su, masu kuɗi ne. Wannan yana son ya zama kamar wancan saboda yana da mota kaza. Wallahi matsalan matasan Najeriya da matasan Arewa bai wuce Accord 2013 da two bedroom ba. Shi da ya sai Accord 2013, aka ba ya samu dai dan yi renting a two bedroom ɗinsa, aka samu dangi suka yaudare shi cewa ai yanzu ka fara hoto, ka fara bidiyo, kana waƙa, ka fara samun kuɗi, ai maka aure. Da yawa daga cikin mu matasa wallahi ba mu da hankali. Wasu ba ma shawara suke buƙata ba, a'a, wasu suna buƙata a aje su, ai kwana 2 ana zane su kafin ma a fara, saboda wani orientation ɗin ba zai shiga ba. Akwai wanda kwakwalwar shi kawai da an mai orientation zai ɗauka.
Zai ɗauka.
Wala wani shawara kawai Wani interview nan kawai yake buƙata ya ji, ya ishe shi motivation.
kuma ba zai ɗauka ba.
Dama akwai abin da yake yi. Wani kuma billahi lazi sai ya sati ana
Shi sa ake sa wasu a marida a yi.
So honestly, there's a lot that we need to do. Ya kamata mu fahimta cewa matashi kana 30 years, 20 something, 30 something, 40 something, yau idan ka mutu, yau idan Allah ya sa ka bar duniya, wannan system ɗin da kake promoting ko wannan system ɗin da kai shuru kuma ta ci gaba da abin da take, ita za ta ciyar da 'ya'yanka, ita za ta tarbiyyatar da iyalinka. We're really not serious people. I understand cewa there is a totality of insanity in our society, amma kuma ya kamata a ce mun kai gaba wanda yanzu idan duka alamomin nan da suka bayyana, mutum bai san cewa kiyama ta isa tsayawa ba, ai ya kamata a ce wannan kadai Ya kamata a ce wannan kadai ya zama mana darasi.
To ya kamata da a bincike shi. Haka ne.
Honestly, ni rayuwa na, philosophy na da ideology na is very simple. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. So babu wani abin da Allah ya halicce mu da shi sai dai mu bauta. Every other thing else is secondary. Wani ka iya MC, ka iya waƙa, ka iya DJ, wannan duk problem ɗinka ne. But in that sense, make sure you're very good. In mutum a arewa yake yana so a daina booking ɗin mawaƙin kudu a riƙa kawo shi, ya kamata ya gyara brand ɗinsa, ya kamata ya san shi wane ne. Idan mawaƙi ne, ciyaman, ban san muna buɗe wannan, mawaƙa nawa ne a arewa ka sani, ko brand nawa ne a arewa ka sani wanda suke da management?
Ba da yawa suna ba su da Management na gaske.
A'a, manager. Ba management wanda ke ci da artist ba, ba management wanda ke bin artist gidan biki ya je ya ɗauki liko ba.
Management na gaske. Ai wasu ba su ma san me management ba.
Management wanda ya discovering Ali Jita is a talented person, yana da track record for over 20 years. Okay, zan duba in gani a cikin basira na da fasaha na, ya za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da Ali Jita. A cikin abin da Ali Jita ke making, zai riƙa bani wani certain percentage, 5-10%. Ni kuma duk ciwon kan Ali kuma da yadda za a yi wannan brand ɗin ya ci gaba, ni responsibility na ne. Ya za a yi a ce duka lauyoyi, mutum lawyer miliyan nawa ka sani muke da shi a arewa, matasa wanda ba su da sana'a? Kullum complain ake, arewa ba sana'a, Najeriya ba sana'a, kuma ga hanyoyin yadda za mu yi creating sana'a. Nollywood, Nigerian creative industry, tana contributing to about 4.2 million jobs a Nigeria, 4.2 million jobs. Nollywood kawai na producing over 2,500 movies a shekara. Kannywood na producing about 1,000 movies a shekara. These are industries wanda ke making, collectively na making ma Nigeria about how many trillion? Valuation in Nigeria creative industry is about 6.4 billion US dollars. Valuation. Yanzu a Nigeria, duka opportunities ɗin da ke Nigeria, irin abubuwan da ake samu yanzu, ya za a ce wannan podcast ɗin naka babu wani bank of creatives wanda Ali Jita ne zai buɗe podcast, za a zo a yi profiling podcast ɗin, mu je mu ce okay, muna buƙatar equipment na naira miliyan 1, ya za a bamu wannan equipment ɗin, mu je sharp sharp mu je mu siyo, mu zo mu yi wannan aikin. A duk podcast ɗin na zo na zauna, ni ma ina da wani registration fee, ko kuma duk wanda za a yi tallan shi akwai kaza. Za ka iya mai da wannan loan in ma loan ne.
Na fara da na ga bare yi ba, kawai sai da je na siyo kayana da kaina.
You have to do it on your own. Da muka fara Made in the North Festival, da jira muka yi cewa sai gwamnati ta yi supporting ɗinmu ko Dahir Kori ya yi sponsoring ɗinmu, chairman, da ba za mu zo nan Da jira ne na ce edition takwas ɗin da muka yi sai chairman Ali Jita ya zo event ɗinmu ne event ɗin zai tabbata, ba za a yi ba.
You have to do it. Ba a zo ba.
Ina son in gaya ma wannan festival ɗin da muke yi, wanda muke yi wa, okay, what is Made in the North Festival in the first place?
You have to start somewhere.
Just kafin mai rounding up, sabida wani vehicle ne wanda kusan zan ce mutane ba su fahimce shi ba, kuma laifinmu ne. Har izuwa yau ba mu tashi mun yi wa mutane bayani akan menene muke ba. Ni na yi wannan ne akan wani dalili, kuma dalilin ya zo yana affecting ɗinmu. Made in the North Festival and Trade Fair Is a uniquely conceived idea simply to showcase the North, to celebrate our creativity, commercial prowess, and cultural heritage and diversity. Arewa wuri ne inda 10% of local population ɗin Africa. Idan ka ɗauki showcasing North, Arewan kenan, 19 northern states including Abuja, celebrating creativity ɗinmu. Duk wani wanda zai zo wannan wurin, yawancinmu creatives ne. Min ma mawaƙi, min ma MC, DJ, photographer, content creator, in ma mahayi ne na doba, creative ne. Our commercial prowess, muna ba wa vendors dama su zo su sai da kayayyakinsu, small and established business organizations. Celebrating our creativity, commercial prowess, cultural heritage and diversity. Duk event ɗin da muka yi, muna ƙoƙarin mu ɗabbaka al'adar Arewa, muna ƙoƙarin ko yaya ne, ko da iya mini doba ne na dawakai kaza za mu ɗan sa, ko da wani ɗan showcase ne na kaza da kaza za mu ɗan sanya a ciki. Cultural heritage and diversity. Arewa ba iya ƙasar Bahaushe ba ne kawai, e ƙasar Hausa ce, amma idan muka ci gaba da kallonta da fuskar Hausa Fulani kawai, shi ma wani challenge ne, saboda an yi sidelining Banufe, an yi sidelining Shuwa, an yi sidelining Kanuri, an yi sidelining Ibira, Kuma duk 'yan Arewa ne.
'Yan Arewa ne.
The moment ɗin da muka yi understanding cewa wannan tsintsiyar maɗaurinmu ɗaya ita ce Arewa, daga wannan ranar Arewa za ta fara ci gaba. From the day ɗin da yadda muke taruwa a gidan biki, iyayenmu, governors, sarakuna, waye za su taru a cikin hall guda ɗaya. Su ce yau ba za a bar wannan hall ɗin ba sai an tattauna matsalan Arewa kuma an kawo, ba wai a rubuce ba, an kawo maganin shi.
A rubuce, a gurin.
Idan har ba wannan ranar muka gani ba, tsakani da Allah ina tunanin cewa we are very far away from ci gaba.
Ashraf, sai mun dawo da kai as an MC, ka ƙwace min shirin. Jama'a, saboda lokaci, insha Allah za mu dawo da MC Ashraf saboda akwai abubuwan da ba mu tattauna ba, amma alhamdulillah mun samu abin da muka samu. Thank you so much for coming, my friend.
Thank you very much.
Kuma yanzu zai kama hanya tafi Kaduna.
Na gode sosai.
Allah ya mai da kai lafiya.
Amin, amin. Thank you very much.
Masu kallon mu, sai a episode na gaba insha Allah. Mun gode da lokaci da kuka bamu.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.